Amma wallahi ina gaya muku, da yawa mutane fa ba sa salatin Annabi. Akwai lokacin da ya kamata ka ware, musamman a ranar Juma'a, in ma carbi za ka riƙe, in ma menene, in ma abin kirge, in ma ne, ka yi salatin Annabi kamar guda 1000, ka yi kamar guda 2000, ka yi kamar guda 5000. Na rantse da Allah, ba ka bi na bahin rantsuwa, idan ka sa wa kanka wannan, wallahi sai ka ga buɗi ba mai matuƙar falala. Alherin Allah zai same ka a waɗannan kwanakin. Salatin Annabi fa ya kai matakin da Allah da kansa ya ce duk ranar da kai wa Annabi salati, sai an tada hi a cikin kabarinsa, an gaya masa cewa wane yana gaishe ka, ya maka salati. Ya ce domin dan Annabi ya ce, "Fa inna salatakum ma'arudatun alayya", salatun ku ana bujiro shi zuwa gare ni, in ji manzon Allah, yana kabari. Malamai suka ce salatin Annabi na maganin talauci, salatin Annabi na maganin jinya da rashin lafiya, salatin Annabi na maganin kuncin rayuwa, salatin Annabi na maganin matsalolin yau da gobe dukansu. Wallahi in kana yi, Allah zai warware ma duk waɗannan bala'o'i da kake ciki. Saboda haka salatin Annabi ba ƙaramin alheri ba ne, jama'a. Ka je ka ɗauki Jami'ul Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirin Qurtubi, ƙarƙashin waccar aya "Inna Allaha wa mala'ikatahu", ka ji abin da Imamul Qurtubi ya bazo na maganganun malamai da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suke nuna irin falalar da ke cikin salatin manzon Allah. Karanta Ibnu Taymiyya a cikin Fatawa nashi, ka ji bayanai. Karanta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka ji bayanai. Sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka yi dandazo fa, suka zo suka samu manzon Allah, suka ce, "Ya Rasulullahi, arabna kaifa nusallimu alayka, fa kaifa nusalli alayka?" Ya manzan Allah, ka karantar da mu yadda in mun ganka za mu yi ma sallama, "Assalamu alayka ya Rasulallah", fa kaifa nusalli alayka? To salati fa ya za mu yi maka? Annabi ya ce, "Faqulu", in kun tashi ku ce, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin", ko "wa barik ala Muhammadin", duka sigogin sun zo. Ko ka ce "Allahumma barik ala Muhammadin", ko kuma ka ce "wa barik ala Muhammadin". Salati jama'a, sanda ya zo nau'i ɗai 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 kusan nau'i bakwai. Salati Ibrahimi ɗai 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 ɗai, kai ina jin mun karanta su duk da ku. Ku koma baya, duk za ku ji waɗannan nau'ukan salatan suna nan a babin salati ga Annabi cikin wannan kitabu salatin da muka karanta. Ina fata an fahimci magana. Su don haka ana buƙatar ka je ka dinga salati ga Annabi, ka ware lokaci ko da safe ko da rana a wuni, kar a ce baka salatin Annabi. Idan kuma baka samu dama a duk kowanne wuni ba, to aƙalla dai a ranar Juma'a, kaji yanzu za mu karanta, ana so ka dinga salatin waye? Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu ikon aiki. Za mu zo mu ta cacar baki, mu ta kumfan baki, amma mutane ba sa son aikatawa. Wallahi wallahi in kuka wasa, malamai za su bar ku da aiki fa, su karanta muku su je su aikata, ku kuma iya aikatawan ne, ba sai kun karanta wasu ba, amma ku gagara. Su aiki biyu suke, su karantar su aikata, ko ku kuma iya aikatawar aka ce ku yi, ku gagara. Kaga su sun sha 2-0. An gane maganar da kyau ko? Don haka.